Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. A can Lagos kuwa, duk yadda Hajiya Shuwa ta so a ɗauki fansar 'yarta, abin ya ci tura. Idan kaga yarinyar yadda ta koma kamar ta shekara 10 tana jinya ne, tsabar matsalar da mararta ya samu ta fita hayyacinta, ta yi wani irin mugun ramewa, sai 'yar wuya da ta saka kamar mariƙin lema. Kallon Suhaima Hajiya Shuwa ta yi tana faɗin, "Ki kula da ita, bari na dawo, kin ji?" Fita ta yi sai da ta bar asibitin sosai, sannan ta kira Bilal ta gaya masa abin da yake faruwa. Bayan sun gama waya ne ta kashe wayar, sannan ta kira Faisal ma bata samu wayarsa ba, da bakin ciki ta dawo asibitin. "Ki yi haƙuri, kin ji Zuhaira?" A can gidan Hajiya Turai kuwa, kallon Humaida ta yi sanan ta ce mata, "Uban me kika zo yi min?" Dariya Mimi ta yi sanan ta ce wa mamanta, "Mama, nuna mata ta gani." "Ikon Allah, har da yar gaba da Fatiha," ta faɗa tana kallon Hajiya Turai. "Ban san rashin kunya, kin ji ko?" Miƙa mata iPad ɗin suka yi, hoton Nadira Ali ce a zaune a gadon asibiti tana shayar da bebinta. A bisa tsautsayi tana ɗaukar iPad ɗin ta wurga a kan fuskar Hajiya Humaida. Abin ya zo da tsautsayi, kawai ya riki gefen wuyanta, faɗuwa ta yi kawai tana shure-shure. Kafin ka ce mai jini ya fara fita daga cikin hanci ta baki. "Wayyo Allah na mama!" Mimi ta fashe da kuka. Wani irin tsoro ne ya kama Hajiya Turai. Da gudu suka fita da ita zuwa asibiti. Tsabar ta razana, baki ɗaya faɗi take, "Wallahi ban kashe ta ba, wallahi ba da gayya ba ne." Wannan abin da take yi yasa aka kira 'yan sanda. Suna isowa kawai aka tafi da ita. Abin tausayi, lokaci guda komai ya rancaɓe wa JF gaba ɗaya, domin kamar haɗin baki komai ya lalace. Hajiya Humaida a gadon asibiti suna cikin wannan yanayin kawai aka kira su aka ce ga kamfanin su na Jikamshi Group ya kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Abubakar da Alhaji Adamu kamar za su yi hauka, kankace mai wutar ta ƙona kashi 70 na cikin kamfanin. Ummi da take cikin kamfanin da kira ka ciro ta, asma ɗinta ya tashi, kai tsaye aka kira su Bilal da Faisal. Alhaji Abdulkadir sai da ya faɗi ƙasa, jinin sa yayi mugun hawa. A can Koriya tun da safe muka shirya, kallon sa na yi lokacin da na fito ina shirya abinci a cikin wasu irin kulas masu kyau. Ganin yadda na juya sai ganin sa na ya ɗauki tsokar nama ya saka a baki. Juyawa na na gan shi kamar zai shige jikina. Na ce, "Amma wannan abin da kake bai dace ba, da Allah ka ajiye." Ya ce, "Idan na kifa?" Ya kai bakinsa kamar zai sumbace ni. Kawai da kai nan ina hararsa. Na ƙara cewa, "Matsa min da Allah." Na take kafarsa ina hararsa. Haka muka gama sannan muka nufi rehab. Muna zuwa lokacin ana fito da su. Kallon mu ta yi, take fuskar ta ta sauya. Na ce, "Yayi Jamila, ya kike?" Na tambaye ta. Kallon Rahama ta yi tana karɓar Didat. Wow, Didat ya girma. Kowa ya mata magana ta amsa, amma ban da ni. Shi kuwa Bilal ya ƙi ya yi mata magana, ya shiga taya ni sauke abinci. "Mr. Jikamshi, abinci ka kawo min?" ta tambaye shi. Wani irin kallo ya yi mata, ni ma kuma kallonsa nake yi. Ina jiran na ji me zai ce mata. Hura min iskar bakinsa yayi yana faɗin, "Kalli gabanki." Barmishi na yi na juya ina aiki. Sai jin sassanyar labbansa na ya tuna, wani irin ware idanu na yi, ban san lokacin da na rufe idanuna ba, na juya muna kallon juna. Bakinsa ya ƙara kaiwa gashi na ya sumbata, wani irin yanayi ne na tsinci kaina a ciki mara misaltuwa. Kallonsa nake yi ya ci gaba da shirya abincin, ƙwalla kuma na cika min idanuna ya ce, "Ba zan bari wani ya wofantar min da ke ba, you are my little queen, dukkan abin da zaki yi ki tuna ina tare da ke." Gyaɗa masa kai na yi ina jin wani abu yana yawo a cikin kaina. Baki ɗaya sai farin ciki yan uwana suke yi idan ka cire Jamila da take wani hararata. Mugun ido, mugun baki da mugun zuciya ya sauka akan masu mugun nufi. Wasila ta ce, "Amin." Na aka shiga hira, Faisal shi ma dai dariya yake yi. "Ke, buɗe baki na sa miki abinci. Ba na son wannan rashin son abincin naki, ba zan yi kiwon ulcer ba." Tura baki nan ina faɗin, "Ni ba bebin ka ba ne, sai dai ka ba wa Didat." Muna cikin haka wayarsa ta yi ƙara, kallon wayar yayi sannan ya saka a kunne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Gani nan, gani nan zuwa. Sai kawai ya kashe wayar sannan ya shiga bada labarin abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankalin da Faisal ya shiga babu iyaka, don haka ya ce zai tafi. Haka suka tafi shi da Bilal da Rahama da Wasila, ni kuma na zauna a wurin Jamila. Ɗaukar abincin da nake ci ta yi, ta ɗauki spoon ɗin Bilal tana kallon abincin. Ɗauke kai na yi na fara wanke hannu. Ina son Bilal, kamar yadda ya iya kiwo, na san zai iya bawa mace kulawa. Murmushi na yi domin ta fara bani dariya. Na ce, "Ni ce zan gaya miki haka, domin duk lokacin da na kwana a ɗakin sa sai na gasa jikina da ƙuguna."
Tas ta wanke ni da mari, sai da kowa na wurin ya juya. Ashe ya dawo ba mu sani ba. Takowa ya zuwa gabana ya haɗa kayan wurin, sannan ya shafa fuska na tare da kallon cikin idanuwa na ya ce, "Je ki mota, gani nan zuwa." Na ce to, har zan fita na dawo tare da riƙe damtsan hannunsa. Juyawa ya kalle ni ya ce, "Menene?" Na ce na yafe mata. Dawo da ni yayi gabansa kawai ya ɗora bakinsa a saman nawa. Tun lokacin da ya min haka a Paris ba zan ce ban shiga wani hali ba, amma na yau ya sa ni jin kamar da numfashi na yake tafiya. Baki ɗaya mutanen wurin sai cewa suke yi, "Wow!" A hankali ya janye jikinsa. Ni kam idanuna a rufe suke, sai wani siririn hawaye da yake sauka daga idanuna. Ɗago fuska ta yayi yana ƙara sumbatar goshina. "Open your eyes." Kamar dama jiran haka nake, na buɗe idanuna a hankali ina kallon sa. "Je ki mota, ga nan zuwa, kin ji?" Gyaɗa masa kai nai, har zan wuce na ce masa, "Please kar ka yi mata komai." "To," ya faɗa a hankali. Tattara kayan ya shiga yi. Na juya ina kallon yaya Jamila, sannan na wuce abuna ina jin wani irin ɗaci a raina. Takawa ya zuwa gabanta yana jin wani irin iska. Kafin ya ɗan ciji labbansa ya ce mata, "Kin yi sa'a, ina son yarinyar can kamar hauka, kuma ba zan iya ɗauke kai daga alkawarin da na yi mata ba, wallahi da na baki mamaki. Jaka wawuya sakare, ya koma ta san ƙare, ba zan taɓa auren irin ki ba wallahi, wacce ba ta da kunyar abin kunya. Kin zata zan ƙyale ki ne? Bari na barki saboda ita, duk ranar da kika koma sai na baki mamaki wallahi, jakar yarinya kawai," ya faɗa kamar zai mare ta. Kayan ya kwasa ya gaba abinsa, binsa kawai ta yi da wani irin kallo na tsananin ƙauna da sha'awarsa. Haka har ya ɓace mata, ajiyar zuciya ta sauke daidai lokacin da matar take kulawa da ita ta iso. Ba wata babba bace, kallon Jamila ta yi ta ce mata, "Barka dai," cikin gurɓataccen turancin da ya sha mazga da sambaɗaɗɗen koriyanci. Ta ce, "Wannan saurayinki ne da ya koma wurin wata?" Kallonta Jamila ta yi tare da cewa eh, cikin wani irin yanayi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "To a dawo miki da shi wurin ki mana." Kallonta ta yi sannan ta gyara zama ta ce mata, "Kamar yaya?" Kallon gefe da gefe ta yi sannan ta ce mata, "Za mu kai shi wurin boka na Koriya mana." Ta faɗa a hankali. Jamila ta ce, "Boka kuma?" "Eh, ban san yadda zan miki bayani ba. Amma kin san bakin sihiri ko?" Saka hannu Jamila ta ya bakinta, manyan idanuwanta masu shagen kyawu suka firfito waje. Jamila ta ce, "Ban taɓa yi ba, kawai manta da shi kin ji?" Matar ta ce, "Amma idan kuma babu alamar zai dawo, dole a kawar da wacce yake so a dasa masa soyayyarki." Jamila ta ce, "A'a, kar a yi musu komai. Kawai a sauya soyayyarta da nawa a ransa." "To za mu je wurinsa," matar ta gaya mata. "Ta yaya za mu fita?" Dariya matar ta yi sannan ta ce mata, "Kwantar da hankalinki, za mu fita in dai ni ce." Jamila ta ce to, ta faɗa tana kallon matar har suka koma ɗakin su. A daren ranar da aka faɗi labarin halin da su Ummi ke ciki, a daren suka bar Koriya, suka bar ni tare da Umma domin sun ɗauki Junaina. Ko da zai tafi sai da ya zo gabana ya tsaya yana faɗin, "Kar ki kuma zuwa wurin Jamila, idan ta yi miki wani abu zan saka a rufe ta har ƙarshen rayuwarta." Na ce amma, ya ce, "Gaskiya na gaya miki, kika sake kika tafi wurinta tabbas abin da zan aikata kenan." Na ce ka yi haƙuri. Ita kamar amana ce a wurina, an mice ta bani amanarta, don Allah ka yi haƙuri na ji. Murmushi ya yi sannan ya ce oke, ya juya zai fita, riƙe rigarsa na yi na ce, "Kar ka ce ka yi fushi ba zan je ba." Murmushi ya yi sannan ya juyo gare ni yana ɗauke ƙwallar da ya sako min. Ya ce, "Kar ki damu, ba zan taɓa yin fushi da ke ba. Idan ta yi miki wani shirme zan ɗauki mugun mataki ne a kanta." Gida masa kai na ce masa, "Kuka kake yi kai ma?" Na fara ƙoƙarin leƙa fuskarsa, bige hannu na yi yana faɗin, "Ke wai menene haka?" Na ce, "Leƙa fuskarka nake yi ko kana kuka?" Abin dariya. Girgiza kai yayi sannan ya ce min, "Akan me zan yi kuka?" Na ce, "Na sani ko dan zaka tafi ka bar ni ne?" Murmushi ya saka yana kallon yadda nake ƙoƙarin saka shi dariya. Haka ya wuce yana ɗaga min hannu. Da gudu na tafi wurinsa ina cewa, "Idan ka tuna da ni ka san me, ka sai ice cream ka sha min, kai kuma sai ka sayi drink ka sha naka. Mahaukaciya," ya faɗa yana jan kumatuna. Haka suka shiga jirgi ina kallon su suka bar garin da ƙasar baki ɗaya. A ɓangaren su Jamila kuwa kallon su boka yayi sannan ya ce musu, "Kin san abin da ake kira kaddara? Idan har kin san me ake kira haƙuri to ki janye maganar saurayin ƙanwarki domin zaki mutu ne a wulakance. Idan da maganar ki zai raba su da tabbas tuntuni yayi hakan, amma ina ba a yi wa kaddara kutse, ita ke da damar yi wa mutum kutse a rayuwarsa." Shiru ta yi kanta a sunkuye kafin ta ɗago kai ta ce, "Babu yadda za a yi a raba su baki ɗaya?" Ta tambaye shi. "Ba za su iya rabuwa da juna ba, idan har za su rabu tabbas ke ce za ki mutu. Kuma mugun mutuwa, don ko gawar ki ma ba za a gan shi ba." Wani irin tsoro ne ya kama ta tunda take bai taba ganin wanda ya gaya mata gaskiya haka ba sai wannan bokan. Ya ce, "Aikinki mai sauƙi ne, amma ina son rayuwata domin dukkan wanda ya yi miki wannan aikin ƙarshensa baya kyau.
Ina iya haɗa soyayya na raba masoya, amma wannan soyayyar tasu ba za ta rabu ba, don ita ɗin kusan dukkan rayuwarsa ne. Don haka kina da wanda yake son ki, kuma ba iya shi ba, akwai wasu masu son ki da yawa, ki tafi gare su kawai. Idan kika matsa dole a yi aikin, zaki wahala ne kuma zaki mutu. Ni ma kuma zan rasa hanyar cin abinci na, kin ga duk mun yi asara kenan. Amma zaki iya zuwa wani wurin a yi miki aikin, ya faɗa mata. Ta zata wasa ne, ta miƙe tare da ajiye masa ₦40,000 kuɗin Koriya ta fita. Ita da matar suka nufi wani gidan bauta, suna shiga malamin majami'ar ya ce mata, ba za mu iya raba miki su ba, idan kika nace kaddara tana bibiye da ke. Mamaki ne ya kama Jamila, don haka ta juya suka fita. Hanyar ta komawa ne wata babbar mota ta yi kansu. Abin da bokayen nan suka faɗa mata shine ya dawo mata. Idan kika nace kaddara tana bibiye da ke, wani irin ihu suka saki, motar ta taka birki. Ajiyar zuciya suka sauke a lokaci guda. Haka suka fito daga motar suna haki, a matuƙar tsorace suka koma rehab. Tun daga ranar take shirya yadda za ta cusa wa Rabia bakin ciki. Suko su Bilal sun isa Najeriya da safe, don haka suka nufi gidan Ummi suka yi sallah, Rama da Wasila suka kwanta, su kuma mazan suka wuce asibiti. Ajiyar zuciya suka sauke lokacin da suka samu ta farka, zama suka yi a gefenta. Ummi, sannu kin ji, hankalinmu ya tashi matuƙa. Ta ce da sauƙi yayi, nan suka gaya mata yadda suka ji labarin, ita ma ta gaya musu yadda komai ya faru domin ta fa zargin gas ne ya fashe. Ta ce, an ce yaya Abdulkadir yana nan, Shuwa da Humaida suna nan ba su da lafiya, ta faɗa musu cike da damuwa. Bilal ya ce, Allah ya ba su lafiya. Ina yayana da mamar shi, ya kuma daughter na? Ta ƙara tambayar su. Bilal ya ce, tare muka zo ai, tana gida suna barci ne da Wasila, sai an jima za su zo. Daga nan suka wuce sauran ɗakunan suka duba Hajiya Shuwa da ‘yarta, tana ganin Bilal ta fashe da kuka. Tana gaya masa abin da aka yi wa ‘yarta. Ganin yadda yarinyar ta koma ya ce lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Hakan kuma ya sa shi jin wani irin tsoron Allah a ransa. Haƙuri ya bata sannan ya wuce zuwa ɗakin Hajiya Humaida wacce Mimi take zaune tana kuka. Tana ganin Bilal ta miƙe da sauri ta faɗa jikinsa tana cewa, Oppa, kaga yadda Hajiya Turai ta yi wa mamako? Ya ce Allah ya bata lafiya. Baki ɗaya kansa ya tsaya, kallon komai yake yi. Yana fitowa suka yi karo da Nadra da Irfan. Mika masa hannu suka yi suka gaisa sannan yake masa jajen abin da ya faru. Haƙƙi nake tambayar kowa, ita Zuhaira wai challenges suka shiga na sex shine suka yi mata haka. Ita kuma Hajiya Humaida ta je wajen Hajiya Turai domin su tattauna wannan kaddara ta faɗa mata. Karɓar ‘yarsu Bilal ya yi ya kalli yarinyar, babu abin da ta bari wurin iyayenta. Sumbatar goshinta ya ce Allah ya yi mata albarka, ga ta nan kamar mamanta. Nadira ta ce sai dai ko ni yanzu wani sabon bam ɗin zai tashi domin Hajiya Shuwa ba ta sani ba. Ya ce yanzu kuwa za ta sani. Dariya suka yi tare da cewa fatan nasara. Suka wuce ɗakin Ummi, nan Faisal ya kira Rahama ya sa ta kawo abinci sannan suka nufi kamfanin su. Tunda suka tafi Alman ke fama da kamfanin, baya nan baya can. Kallon su yayi tare da zabga musu harara ya ce na gaji ni ma yanzu lokacin hutuna ne ya zo, sai ku yi ta fama. Ya tattara ya bar musu kamfanin yana wani irin miƙa. Ya ce kai, yau kam na sami yanci. Yana tashi ya nufi gida, tun daga bakin gate kamshi ya cika masa hanci. Yana shiga falon ya samu Wasila da Didat tana masa magana, yaron yana binta da ido. Gyaran murya yayi, ta juya tana kallonsa ta ce baka iya sallama ba ne? Kasa magana yayi yana kallonta domin gidan daga ita sai Rahama ne. Shi yasa bata wani damu ba. Riga da wando iya gwiwarta ne a jikinta, rigar kuma ta gaba net ne. Kallonta yayi tare da faɗin ki dinga saka hijab saboda tuzurai irina za su iya faɗa miki baki shirya ba. Ya faɗa yana kashe mata ido. Da sauri ta kare jikinta ta wuce tana murmushi. Tab ya faɗa yana kallon hanyar ɗakinsa. Yana shiga ya fara lissafin yadda za ta zo hannunsa. Haka ya shiga ban ɗaki ya yi wanka sannan ya shirya. Lokacin ƙarfe 1 ne na rana, masallaci ya fita. Ko da ta dawo su ma suna ciki domin gabatar da sallah. Zama ya falon yana jiran fitowarta. Rama ce ta fara fitowa. Kafin ta biyo ta ɗauke da Didat tana girgiza shi. Ganin ta yayi ta saka a baya akan kayan, wani shegen kallo yake mata mai cike da masifar ƙauna. Bata kula shi ba sai ma tsoron da ya bata. Tunda ta shiga kicin ɗin ta ƙi fitowa, shine ya bi ta kicin ɗin suka shiga hira da Rahama. Idanunsa na kan motsin Wasila har suka gama aikin. Ganin za su fito ne ya ce, kin ga zuba min abinci ki kawo min dining. Shiru ta yi kafin ta miƙa wa Rahama Didat.
Ta nufi wurin abincin ta zuba masa, sannan ta kawo dining table ta ajiye kafin ta koma kicin ɗin ta kawo masa ruwa da dukkan abin da yake buƙata ta ajiye. Za ta tafi ya ce, "Zauna mana, barista." Zama ta yi tana kallon sa fuska a haɗe. Ya ce, "Ko za mu ci abincin tare?" Ta ce, "Ina da wanda nake so, kuma akwai maganar aure a tsakaninmu, so ina baka haƙuri." Ta miƙe za ta bar gurin, ya ce mata, "Ni ma ina son ki kuma zan iya auren ki." Naɗe hannunta ta ya ƙirji sannan ta ce masa, "Really?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma auren ki zan yi." Taɓe baki ta yi tana mai wucewa. Shi ko ya tashi yana faɗin, tafiyar ta fi maganar jan hankali. Juyawa ta yi ta kalle shi sannan ta ce masa, "Ba ka da matsala, ka dinga yin azumin Alhamis da Litinin, zai rage maka damuwarka." Tafiyar ta kawai ta yi a ranta tana faɗin ba so ba ne a tare da Alman, sha'awa ce da muradi, da zai rage sha'awarsa ba zai kuma damuwa da ita ba. Shiryawa suka yi, ya kai su asibiti suka wuna a can. Sun leƙa ɗakunan sauran marasa lafiyan ma, ko da suka dawo suka samu Bilal da Faisal sun dawo, a nan aka buɗe hira. Suna cikin hirar ne Alkasim ya zo tare da wata yarinya. Kallon su Wasila ta yi kafin ta ajiye abin a ranta. Tana kallon su har za su fita ta kalle shi ta ce, "Ko za ki zo ne?" Kallon Salman ya yi kafin ya ɗauke kai yana basarwa domin baya jin akwai wani abu na burgewa tare da Alkasim. Binsa ta yi suka fita, tun kafin su yi nisa ta ce masa, "Jimana." Tsayawa suka yi, ya ce, "'Yan mata, ko za ki ba mu wuri?" Kallon Wasila ta ya wulakanci ta ce mata, "Ke ce Wasila Ishaq ko? Na samu labarinki. Baby, ba zan iya tafiya ni kaɗai ba, ka yi maza ka zo kaji." "Ok, ga nan zuwa Alima." Ya faɗa a ɗan kiɗime, kallonsa Wasila ta yi kafin ta ce masa, "Wace ce ita?" Ya ce, "Alima 'yar boss ɗina ce," ya faɗa yana kallon yarinyar da bata wuce Rabi'a ba. Ta ce, "Ban gane 'yar oganka ba kenan. Ko ma menene, ka san yanzu zaman ma'anan akwai matsala ko? Ka tura da ƙayyawa kan maganar mu." Ya ce, "Gaggawar me kike yi ne? Idan kika yi haƙuri sai abu komai a sannu ko? Kawai idan na gama abin da nake yi zan miki magana." Kallonsa ta yi kafin ta ce masa, "Ok, shikenan," ta faɗa a hankali gwanin ban tausayi. Ya ce, "Idan baki manta ba, ai malam ya ce a cikin al'amarin akwai matsala, shine nake ganin ko za mu haƙura." Wani irin murmushi ta yi sannan ta kalli yarinyar da suke tare ta cika fam sai tsaki take yi. Wasila ta ce, "Ok, thanks, Allah ya baku zaman lafiya." Daga haka ta juya za ta tafi, Alman ta gani a tsaye bai ce mata komai ba. Dan ya ji abin da suke faɗa, ya fito ne kamar yana waya. Tana shiga cikin ɗakin ya kalli Alƙasim ya ce, "Jimana." Ya ƙarasa gabansa cikin wani irin tako irin na gayin da suka isa gayo. "Wow, ka yi min abin da ya dace. Ka san family ɗinmu muna ƙaunar abu mai kyau, shi yasa muke tattara su, kuma ko baka gaya mata ba, da na san kai take so, da tuntuni na gaya mata ai kai ka samu sadakar yalla. So, ka yi min babban aiki, ni kuma na yi sharan fage." Ya juya a hankali ya koma ɗakin, yana shiga ya ɗauki apple ya gutsira yana kallonta. Ya ce, "Ummi, na samu matar da nake so." Make shi ta yi tana faɗin, "Allah ya shirya min kai, amma ba ka jin magana." Ya ce, "Allah Ummi, da gaske ne, wani ne ya jefar ya ce baya so, ni kuma na ɗauka na ce ina so. To hakan ya zama na yi laifi kenan, ga ta nan saurayin da take so ya ce baya yin ta, ni kuma na ɗauka ina yin ta mai souvenir." Kunya ce ta kama Wasila, ta shiga ban ɗaki ta buɗe ruwa, kallon kanta ta ya madubi, hawaye ne ya shiga zubo mata sosai. Shafa fuskar ta yi tana jin wani irin ɗaci a cikin ran nata. Ta san lokacin da ta fara karatu alakar su ta yi rauni, amma ta ɗauki haka ne a matsayin daga shi har ita suna da abin yi ne wanda ba za su yi wasa da damarsu ba. Ashe shi a ransa ba haka ba ne. Ba taɓa kawowa cewar zai wofantar da ita haka ba, ƙwalla ne ya zubo mata. Duk da haka ba su da uba sama da Alhaji Muhammad a garin Lagos, dan shi ne ya bawa Bilal shawarar ya tafi da su. Kuka take a hankali tana mai dafe kanta, da ciwo a ce mutumin da kake so ya gaya maka baya son ka, ko da yake ai bai gaya mata ba, kawai ya buƙaci su rabu ne kuma sun yi. Yarinyar da ta gani bata kai ta kyau da kyan halitta ba, kawai yana ganin ta yi masa ƙanƙanta ne. Buga mata ƙofa aka yi, ta fito tana goge fuskarta da mayafinta. "Kuka kika yi ko? To bari ki ji, ko mazan duniya za su ƙi ki, ni dai ina son ki. Kin ji yara bata?" Kallonsa ta yi ta ce, "Wannan ba abun wasa ba ne, abu ne na rayuwa da kuma daidaiton ra'ayi. Don Allah ka rabu da ni." Ta faɗa tana mai wucewa tana jin wani sabon kukan. Ya ce, "Baki yi kama da wacce namiji zai saka kuka ba, me yasa za ki yi kuka yanzu? Kar ki yi, kin ji? Ki ajiye kukanki har ranar daren farkon mu." Ta ce, "Tar da halinka." Ta faɗa tana barin wurin. Wato tun da Alman ya fahimci Wasila ba za ta ba shi haɗin kai ba, sai ya shiga kunyata ta cikin jin daɗi da nutsuwa. Idan za su fita sai ya ƙare mata kallo ya ce mata, "Gaskiya ba za ki fita a haka ba, kowa ya yi ta kallon ki. Bayan ke ɗin tawa ce, da banza da wofi su yi ta ƙare miki kallo. To bari ki ji, idan aka yi auren mu hatta aikin da kike yi ma barinsa zaki, ki zauna ki yi raino na, don har yau ban fi ƙarfin raino ba." Wani irin kallon banza take masa ce masa.
Sai dai na mayar da kai ciki na na sake haihuwarka. Baki ɗaya Wasila ta gama raina Alman, gani take yi kamar ba wani abin arziki zai iya ba sai shegen cika baki. Kuma babban abin da yake ƙara ɗaga mata hankali shine Alman akwai shi da farin jinin 'yan mata. Wannan halin nasa ya ƙara sakawa ta ji baki ɗaya ba za ta iya zama da shi ba, ya fitar mata rai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade